Na ɗaya, in ka daƙile hanyoyin samun makamai. Na biyu, idan ka daƙile hanyoyin recruitment, samun ɗaukan sababbin mayaka. Na uku, in ka daƙile hanyar abinci da sauransu, bukatu na rayuwa ma 'yan ta'addan nan, to ka ci nasarar yaƙin. To matsalar ita ce da yawa 'yan ta'addan nan suna samun labarin asiri na hukuma, suna samun hanyoyin da suke shigo da makamai wanda hukuma bata sani ba. Bana so in ce na hukuman yana kaiwa gare ta, amma an yi bincike da yawa za a samu wani abin da ya kama da wannan. Saboda me? Saboda akwai bara gurbi a cikin hukuma da cikin gama garin al'umma, ɗaiɗaikun al'umma, waɗanda suke ba da sirri akan ma 'yan ta'addan nan. Kuma wannan shine zai kai ka ga sanin me yasa hakan take faruwa. Abin da yasa hakan take faruwa shine akwai abubuwa guda biyu. Na ɗaya, maganan nan da muke yi ta tsadar rayuwa ko talauci yana da tasiri sosai wajen daƙile hanyar ɗiban sababbi, recruitment, da kuma samun waɗanda suke ba da labari ma 'yan ta'adda. Mutane idan suka zama desperate akan su samu abinci, za su iya yin komai. Mutane idan suka zama suna da kwaɗayi, ba su da ƙana'a, za su iya yin komai. So dole ne yaƙin nan sai an ɗauke shi ta hanyoyi da dama. Daga ciki akwai a yi ƙoƙari tukun a rage tsadar rayuwa cikin al'umma, a yi ƙoƙari a rage a san abin duniya da kwaɗayi a cikin zukatan mutane. Haka yana da kyau malamai su samar da strategy, wato hikimomi na yanda za a yi su koya wa mutane ƙana'a. Yau kwaɗayi ya yi yawa a cikin mutane. Wasu da suke bara a kan titi za ka ga cewa ba su cancanci su yi baran nan ba. Wasu da suke roƙo, corporate bara, za ga ba su cancanci su yi ba. To amma kwaɗayi ya sa haka. Don haka in ana so a samar da adalci a ƙasa, musamman a ƙasa, to sai kuma an samar da adalci a sama. In ana so a samar da adalci a sama, sai an samar da adalci a ƙasa.